Salamu alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina so na kira zuwa ga yan uwana kuma abokanan da'awa da kuma waɗanda suke sauraron mu. Ni Adam Abdallah mutum ne da aka sani wanda ya shahara wajen faɗar abin da ya sani na gaskiya, musamman in ya ga wani abu na ba daidai ba, in ya shafi gwamnati ko siyasa, nakan fito in ƙalubale. To bai dace ko bai daidai da hankali ba kullum idan ana aikata ba daidai ba aka fito ka ce an yi ba daidai ba, amma lokacin da aka aikata daidai kuma kai shiru da bakinka baka yaba wannan daidan ba. Abu na farko shine kujeru da muka ambata an raba, gaskiya ne, alkhairi ne yayi. Na biyu, ya shafe ni ni kaina alkhairin, kuma ya shafi malamai da yawa. Kuma wannan abin da ya bayar ba ya ba mu ba ne mun kuɗaɗe muka sa aljihun mu, a'a, malaman addini duka kujerar suka shafa, musamman ni wacce aka ba. Malaman addini ne duka suka hauta, kuma suna jina wadda za ta yi musu amfani, suka zo suka yi addu'a, suka yi ibada. Kalmar da ake cewa ba a siyasa a Maka, siyasa ita ce take zaune da Maka, ita ta kafa Maka. Kuma mu da ake ganin kamar mun yi alaka da Malam Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya kara masa lafiya da imani, ya tsare mutuncinsa, ya gyara kurakuransa, ya tabbatar da shi akan daidai. Muhammad bin Abdul Wahab shine ƙarshe, to sai da ya amfani da siyasa wajen tabbatar da daular Saudiya. Kuma har yanzu da 'ya'yansa ake damawa, da su ake mitin, da su ake zama, da su ake juya komai. Abu na uku, ba wani malami duk cikarsa a Najeriya da batsewarsa da bai da hudda da 'yan siyasa. Wani malamin ma in ya shiga damuwa gidan ɗan siyasa yake tafiya, ya gudu ya je ya faki. Kuma suna da yawa ire-iren wannan malaman, an san su, an san sunansu. Ya kamata 'yan uwanmu su dinga mana uzuri. Yanzu ba su san irin wani yana nan jahili ne, garinsu ma bai sanya ake gabatar da gwamnati ba, amma so yake saboda shi da kiki ne bai san me yake yi ba, ya ce sai ya shigo gwamnatin Kano ma ya tsoma baki, kuma bai san irin kalubalen da muke tare da shi yanzu a Kanan ba. Ka je ka irga ahlus sunna nawa ne ake dama da su a gwamnati a Kanan. So kuke mu tsame, kun san irin matsalar da za mu samu. Kuma wa ya gaya ma ba ma faɗar gaskiya wa gwamnoni? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka cewa don buƙata muka je? Wa ya gaya ma ba mu da sana'a ko ba mu da rufin asiri? Mun fi ƙarfin motocin hawa, mun fi ƙarfin gidan da muke rayuwa, mun fi ƙarfin abincin bakinmu. Wallahi dukkanin abin da muke, ina mai rantsewa da Allah, muna yi ne don al'umma. Wallahi ba wani abu da muke dan ƙashin kanmu a karan kanmu. Akwai abu a taƙaice da zan faɗa guda uku. Abu na farko, dan Allah 'yan uwa mu dinga wa juna uzuri. Muna tuntuɓa, ba daga mun ga abu kawai za mu yi tsallan baka saboda hassada ko ƙyashi, in kuma ba hassada ba, saboda ƙuruciya da ɗanyen kai, kawai ka shiga ka ƙalubanci wannan abin, baka san wannan abin me yake tarewa ba. Idan abin zargi ne malami ya hudda da 'yan siyasa, to babu wani malami da ya rage a Najeriya da zaka hudda da shi. Ni kuma ina faɗa, ina son Abba Kabir Yusuf, ina ƙaunarsa, zan zaɓe shi. Duk wanda nake da iko in sa ya zaɓe shi, wallahi zan sa shi ya zaɓe shi, saboda na yarda da nagartarsa da imaninsa da tausayinsa. Kuma Abba ne wa talakawa aiki, yana ɗaukan talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba ya kai su a duba su a asibiti. Idan ka ce wai a ɗauki kuɗi a yi wa talakawa aiki, kai jahili, ka tsaya ka nutsu. Abba ya je waɗanda suke marayu ya taimake su, ya ɗauko yara akan titi ma ya taimake su. Wanda ka gani a social media, mu da muka san shi mun san fiye da haka, ba su da adadi abubuwan da yake wanda yake taɓa talakawa. Akwai waɗanda ba a ba su hukuk ɗinsu ba a fansho, Abba ya bayar. Akwai waɗanda ba a ba su hukuk ɗinsu ba na aikin kansila, Abba ya bayar. Abubuwa da yake wanda yake taɓa talaka, shi yasa muke ƙaunarsa, muke son sa, muke jinjina masa. Yanzu muka fara ƙaunar Abba, yanzu muka saka ɗan ba siyasa kuma mun tsoma kafa, ba gudu ba ja da baya. In ni yaron ka ne ko kuma kai nake wa aiki ko dan kai na zama ahlus sunna, ka zo ka tuɓe ni ka canja ni. Amma yanzu na fara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.